Assalamu alaikum 'yan uwana da abokan arziki. Da fatan dai kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Amin. Akwai wani labari da na ji, na ce bara in zo in ba ku labarin nan, saboda labarin nan gaskiya ba daɗin ji. To, matan nan dai ta kasance ita da mijinta suna da ɗa ɗaya. Mijin shi kuma Allah ya jarabce shi da son matan shi. Yana son matarsa sosai wannan bawan Allah. To, sai aka yi waye gari matar za ta je biki, ta gaya wa mijinta tana son ta je biki wajen wasu 'yan uwansu a can ƙauyensu. Sai ya ce to ba matsala, ta fara shirye-shirye ta je bikin. Ranar da za ta tafi sai mijin ya raka ta tasha, ya sa ta a mota. Bai bar tashan nan ba har sai da ya ga cewa motar ta tashi ta ɗau hanya, sai ya koma gida. Ita kuma matan ashe da suka ɗan yi nisa sai ta ce wa direban ya sauke ta, ta yi mantuwa, tana son ta koma, ta fasa tafiya. Sai direban ya sauke ta suka wuce. Bacin direban ya sauke ta sai ta ɗau mota ta ce ya kai ta hotel kaza. Tana isa hotel ɗin, ta shiga hotel ɗin, ta je ɗakin da saurayinta yake jiranta. Ashe daman ba tafiya za ta yi ba, sun yi plan ne ita da saurayinta akan suna son su ɗan shaƙata na kwana 2. Shine ta yi wa mijinta wannan ƙaryan. Meanwhile matan nan fa tana da aure. Da ta shiga hotel ɗin ta je ita da saurayinta da ɗan nata suna abin da suka ga za su iya ita da saurayinta. Sun kwana, ta kwana a nan kwana na ɗaya, na biyu sai suna zaune suna hira, sai take gaya mai cewa shi saurayin kanta na mata ciwo. Ya ce to ba matsala, zai sauka zai siyo mata magani, daga nan zai je ya ɗan siyo masu wasu abubuwan da suke buƙata a hotel ɗin kafin su yi checking out. Shikenan sai saurayin ya fita akan zai dawo. Ya je ya dawo ya siyo masu abubuwan da suke buƙata da maganinta. Dawowansa ke da wuya ya buɗe ɗakin da suke ciki. Dama ya tafi da katin, so katin na hannunsa, sai ya buɗe kan ɗakin ya shige ciki. To da ya shiga ciki sai ya ga ita ta kwanta tana bacci. Irin yana mata magana yana tashin ta, ta tashi ga maganin ya siyo, ta ɗan ci abinci ta sha magani sai ta kwanta. Yana tashin ta sai ya ga bata tashi ba, bata motsi, ba komai. Sai ya ɗan duba numfashinta ya ji tana numfashi, sai ya ga cewa ba ta numfashi. Da ya duba ta ya ga cewa ba ta numfashi, a taƙaice dai ta mutu. Sai ya kwashe komai nasa da ya san cewa ba za a iya neman shi ba. Ya kwashe komai gabaki ɗaya ya gudu ya bar su a ciki da ɗan nan da ita kuma ta riga ta mutu, ya bar ɗan a cikin ɗakin ya gudu ya bar su. To washe gari daman za su yi checking out, sai ma'aikatan hotel ɗin suka ga har 12 yayi ba a kira su ba, ko kuma in ce ba su ji alamun cewa mutanen nan suna son su yi checking out ba, sai suka ce ba za su je su duba. To da suka zo suna ta ƙwanƙwasa ƙofan, ba su ji alamun mutum zai ansa su ba, amma suna jin yaro yana ta kuka. Sai suka je suka ɗauko master key. Da suka ɗauko master key aka buɗe, sorry, master card. Da suka ɗauko master card ɗin sai aka buɗe ɗakin, sai aka ga cewa ai matar tana kwance, yaro yana kuka. Sai suke tashin ta akan ki tashi ki kula yaron nan mana, yana kuka kuma wani irin bacci ne. Su ma a nan sai suka duba suka lura cewa ai ta mutu. To meanwhile a lokacin ana ta kiranta a waya, like mijin yana ta neman ta a waya, yana son ya ji lafiya, yana ta neman ta a waya. To ma'aikatan dai duk an taru a ɗakin, An samu an riƙe yaron, an rarrashe shi ya daina kuka, sai ga wayanta ya ƙara ringing, mijinta na kira. Sai manager ɗin hotel ɗin sai ya ɗaga. Sai mijin yake cewa don Allah yana son ya magana da matar shi, a miƙa mata waya. Sai ya ce, matarka ko za ka iya zuwa hotel kaza don mai wayan nan gata a nan ta mutu. Bai jima ba sai ga mijin ya zo, yana zuwa ya ga cewa matar shi ce. Sai ce a miƙa mai yaronsa. Da aka miƙa mai yaronsa sai ya tafi ya ce ga namban gidansu. Su kira namban gidansu don shi wannan ba matar shi ba ce ba. Ba zai yafe mata ba, ta cuce shi. Sai suka ce ai ba zai ya tafi ba, amma ya jira bara su kira gidan su yarinyar. Sai aka kira gidansu, aka kira babanta, aka ce ya zo ga 'yar shi ta rasu, tana hotel kaza, ya zo ya same su a wajen. Baban bai jima ba da 'yan uwansu sai suka zo, sai suka ga cewa tabbas 'yarsu ce. Baban ya gani tabbas 'yarsa ce ta mutu a hotel. Sai baban da ya ga mijin yake tambaya garin yaya, me ya faru? Ya ce sai mijin yake gaya mai gashi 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 abin da ya faru. Shi ya ɗora ta mota za ta je biki, amma ga abin da ya faru. Sai mijin ya ce to shi ya ɗau ɗansa ya tafi don baya son ya halakanta kansa da wannan matacciyar. Baban shi ma ya kalla ya ce shi ba 'yar shi ba ce. Bai ba 'yarsa wannan tarbiyyan ba, ba 'yarsa ba ce, bai ƙi karɓan gawan 'yar nan, ya ƙi karɓan gawan 'yarsa. Shi ma baban ya tafi, sai 'yan uwanta a nan wajen suka karɓi gawanta. Ban sani ba ko an mata sallah, ban sani ba, amma shi baban ya ce bai yafe mata ba. Mamanta ma ita ma kaman sai da ta tsine mata, ta ce ba ta yafe mata ba. To wannan abun ina amfaninsa a ce wai kina mata aure 'yar musulma bahaushiya, yau ki mutu a hotel kuma kina da aure a kanki, ki mutu a hotel tare da wani namiji ba mijinki ba, ba muharraminki ba. Akwai abin da ya kai wannan tashin hankali? Kuma ba abin mamaki ba ne yanzu ka ga wai mata aure tana bin maza a waje. Abin yanzu ya zo ya yi yawa. Ba dole bala'i ya mana yawa a ƙasa ba? Dole masifa ya mana yawa a ƙasa. Mata aure, mata aure. Ubangiji dai Allah ya sa mu dace, Allah ya kare imaninmu, kuma Allah ya kare mu daga mummunan ƙaddara, don wannan ban san me za ka kira shi ba. Kuma Allah ya shirye mu gabaki ɗaya duniya da lahira. Abubuwa da yawa yana faruwa a duniyan nan, saɓo da yawa ana yi a duniyan nan, amma Allah Ubangiji ka kare mu daga aikata wani mummunan laifi ko kuma saɓo a gare ka. Ni a koda yaushe ina roƙon Allah, idan ni zan yi aure kuma bacin na yi aure wani namijin yana shiga idona ko kuma ina jin ina son wani namiji bayan mijina, to ka Allah ya aurar da ni, don ba zan iya ɗaukan wannan zunubin a kaina ba. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Amin. Assalamu alaikum.